Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Wace Ce Ni? Kashi na 8. A ƙarshen kashi na 7 mun tsaya ne a inda su Yaya Almu da su Junaidu suka haɗa kansu domin tafiya Lagos su bi bayan Baba domin ba shi haƙuri akan fushin da ya yi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Yaya Junaidu da Yaya Zubairu ne a gaba. Yaya Zubairu yana tuƙi, Yaya Kabiru yana santar bayan direba, sai Yaya Almu a tsakiya, ni kuma ina gefen shi ta jikin ƙofa. Ana tafiya suna hirarsu, mafi yawancin maganarsu a kan aure ne da halayyar mata na tsananin kishi da rashin haƙuri. Yaya Zubairu yana ba su labarin abin da Umma ƙarama ta yi wa Baba, da yadda ita da kanta ta nemi ya ba ta saki, da kuma ya ce ya ba ta sakin ta ruɗe tana faman kuka. To wannan wane irin abu ne haka? Yaya Kabiru ya ce, eh, ai su haka suke, suna son abu suke nuna wai ba sa son shi, a dole su ga masu jan aji. Suka ɗan yi dariya cikin jinjina lamarin. Shi kam Yaya Junaidu tsaki ya yi ya ce, ni fa ko ɗokin auren nan ba na yi, saboda na san wani nauyi ne kawai zai hau kan mutum, kuma ko daga kallon irin yadda al'amura suke tafiya ma, ai ka san su Baba haƙuri kawai suke yi. Yaya Almu ya karkato ya sunkuyar da bakin shi ta wurin kunne na ya ce, ki ji mun Junaidu wai baya ɗokin aure, saboda sai an yi haƙuri da mace ake iya zama da ita. Shi kenan yake jin haka, ni kam ɗoki nake yi, ina zumuɗi cikin raina a kowane lokaci, kuma kallon agogo nake yi ina ganin tafiyar lokaci. Ina ƙirga sauran awoyin da suka rage a kawo mun Uwale. Kin san irin son da nake yi mata kuwa? Na girgiza kai nuna alamar ban sani ba. Ya ce, to, ko yau ɗin nan sai da na ganta wajen su huɗu, amma har yanzu ban gaji da ganin nata ba. Ji nake tamkar a mu mu biyu kawai a ɗaki mu yi ta maganar mu mai daɗi. In kuma na ji ina ra'ayi ɗan shafe ta in ji daɗi. Na ce, to ai kai da zaman ka yi a gidansu kawai, baka yiwo wannan tafiyar ba. Ya yi maza ya ce, eh kuwa, to sai dai kuma na riga na fito. Amma dai bari kawai, ba zan yarda a kwana ba, yau ɗin nan zan dawo don in je in ganta da daddare. Ya ɗago ido ya kalli Yaya Zubairu da ke ta faman tuƙi ya ce mishi, kai Zubairu, wannan irin tafiyar da kake yi fa? Sauri nake yi, ba kwana zan yi ba, zan dawo in tafi taɗi. Yaya Zubairu ya ce, to mu sauke ka mana ka bi ta nan. Ya nuna mishi hanyar daji wai yayi yanke. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya suka ci gaba da zancensu. Shi ma ya juyo wurina, hannun shi ya miƙo yana taɓa maƙalallen ɗan kunnen kunnena na asalin azurfa. Ya ce, Rabi kenan, ke kam kin iya kwalliya, har ɗan kunnen nan ma fari da ratsin baƙi, ga abin wuyan shi ma. Ya miƙa hannu zai ciro abin wuyan daga cikin gyalena wai ya ƙara gani. Karo na farko da na ji ba na son hakan, na yi maza na hana shi. Cikin hanzari ya ɗaga hannun nashi daga jikina yana cewa, gwara in yi maza in koyi daina taɓa jikinki, kar wata rana uwa ta ganni, don na san kishi za ta yi daga ganinta. To, wannan fa na gamu da daidai da ni, kishi kishi, yaya kenan? Ya zuba mini ido yana kallo na cikin sauraro, ban tanka mishi ba. Ke kin san kishin uwa kuwa? Ya sake tambaya ta. Ni ma na sake yin kamar ba da ni yake maganar ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce, to ko da yake dai babu komai tunda ina son ta, kin san shi namiji kan matar da yake so kamar bawa yake. A zuciyata na ce, kai ne dai hakan, ai ni babu abin da uwa za ta yi mini in ce ba na ɗokin aurenta, ko in rinƙa maganganu irin na Junaidu. Ji shi, ji abin da yake faɗi. Lokacin ne na jiyo hirar Yaya Junaidu da yake yi na wani abokin shi da wai saboda halayyar matar shi, shi ɗin ya daina zuwa gidansu. Yaya Almu ya kalle ni ya ce, ni dan irin su Junaidu sun daina zuwa gidana, ni da Uwale ina ruwana? Banda kawai mu rufe ƙofa mu yi ta sha'aninmu. Na kalle shi kawai a cikin zuciyata na ce, ai kai kam sai addu'a don ka riga ka tafi. Jirgin 12:30 muka hau, don haka a gida muka yi sallar azahar. Bayan mun idar ne muka samu Baba a falo shi da Umma Amarya. Ta sha kwalliya, riga da siket wai Umma ta sanya tamkar wata 'yar yarinya. Baba yana cin abincin da Umma Amarya ta gama shirya mishi a gaban shi.
Ya kalle mu ya ce, "Wannan wane irin zuwa kuka yi babu sanarwa, babu komai, ko kuma kun zo ne don ku cinye mini abin daɗin da amaryata ta shirya mini?" Gaba ɗaya aka ɗan yi murmushi, sai Yaya Junaidu ya ce mishi, "Baba, mun zo ne don mu baka haƙuri kan laifin." Kan ya ƙarasa Baba ya katse shi. "Kar wanda ya ce zai yi mini wata magana ko ya ce zai bani haƙuri. Ba zan saurare shi ba tunda dai ita uwar taku ta ga abin da ya dace ta rinƙa yi mini kenan. Mu je zubawa ni da ita." Gaba ɗaya aka sake shiga wata nutsuwar. Ni kam kuka na kama yi. Yaya Zubairu ya ƙara rage murya ya ce, "Baba, Umma kuwa mai gudun ɓacin ranka ce, ko wani ta hango zai ɓata maka hankalinta tashi yake yi." Ya ce, "Eh, amma kuma ta fi kowa mini abu cikin gadara. Ina abin da ya shigar da ita cikin magana ta ni da matata? Ita ta auro mini ita? Ko ba kwanan nan ne ta yi mini irin wannan abun ba na ce mata kar ta sake yi mini shi, shi ne yanzu ma ta sake saboda ta raina ni. To hana ta tafiyar da kuka yi, ni zan bar mata gidan na shekara guda. Ko ɗaurin aurenku ba za ni ba, su yayan Tudu sa ɗaura." Kukan da nake yi ya tsananta sosai, na ce, "Baba, ka yi haƙuri." Ya kalle ni cikin ɓacin rai ya ce, "Haba uwata, a ce har yanzu ni ban wuce ummanku ta ɗauko hijabinta ta ce za ta bar mini gida ba saboda wani abun ɓacin ran da na mata?" Na ce, "Ka yi haƙuri Baba, ta san ta yi maka laifi, ta ce mini ta yi maka laifi." Ya zuba mini ido ya ce, "Ta gaya miki?" Na yi maza na ce mishi, "Eh Baba, ta ce mini ta yi maka laifi, na kuma san ba ta ji daɗin abin da ta yi ba." Ya ce, "A'a, ta ji daɗin hakan da ta yi uwata, tana sane da abin da take yi. In ban da haka, ai kwanan nan ne na ce mata kar ta sake yin hakan, ta ce ba za ta sake ba." Yaya Almu ya ɗan gyara zama ya ce, "Baba, ba fa kwanan nan ba ne, tun Rabi tana shekara 4 ne abin ya faru." Baba ya ce, "Ahab, to yaushe ne? Yaushe ne aka haifi uwata? Ba kwanan nan ba ne aka haife ta? A nan gidan ne fa aka yi rainonta. Aure na kuwa da ita uwar taku, ai bana shekaru 40 ne daidai. Amma saboda rikicin auren da ba a ɗaura ba, ta fito za ta tafi ana ba ta haƙuri. Babu abin da ya fi komai ƙona mini zuciya irin wuce ni da ta yi ina tsaye. Ai na fito ne don ta gan ni ta koma. Amma ta wuce ba ta fasa ba, wato bari ta nuna mini ni ɗin me. Yaya Kabiru ya ce, "Ka yi haƙuri Baba, Umma ba za ta faɗi haka ba, ta dai yi maka ba daidai ba. In mun je gida kuma za mu gaya mata duk da ta sani, ta san ta yi maka laifi kuma na san ta fi mu rashin jin daɗi." Baba ya ɗan yi shiru na jimawa kaɗan ya ce, "Abin da take gadara da shi kenan, ta san komai ta yi ba za ku bar ni in yi mata abin da ya dace da ita ba. Ai ya dace ta shekara ba ta ganni ba. In Maryam ta gama kwanakinta, ita Hajiya ƙarama ta zo, ita kuwa ta yi zamanta a nan." Yaya Junaidu ya sake gyara zama cikin nutsuwa ya kalle shi ya ce mishi, "Baba, ka taɓa ce mana ba a biye wa mata." Baba ya yi murmushi ya ce, "Gaskiya ne Junaidu, ba a biye musu, ku yi ta haƙuri da su, don kuwa su ɗin manyansu da yaransu duk halayensu ɗaya ne. Yanzu ka duba ka gani irin gudun ɓacin ran yarinyar nan da nake yi, amma ko a jikinta. Ita in ta yi nishaɗi sai ta ɓata mini." Jikina ya yi sanyi, na yi zaton ko da ni Baba yake maganar. Na yi maza na kalle shi na ce, "Ni Baba?" Ya ce, "Uwarki dai, ke kam me za ki yi mini ki ɓata mini uwata?" Na ɗan sake kallon shi na ce, "Baba, yanzu ka ce aurenku shekaru 40, kuma kana ce mata yarinya." Ya ce, "Yarinya ce uwata, na fi ganin ƙuruciyarta a kan kowa, don kuwa an ɗaura mana aure ne tun tana shekaru 7. Wani irin aure da mutunci da amana ya bani. Amma wai kullum aka ɗan yi wani abu sai ta zaro gyale, wai ita za ta bar ni a ce ba ta ci mutunci na ba?" Na ce, "Gaskiya Baba ba ta kyauta ba, ka yi haƙuri." Ya ce, "To yaya zan yi? Ya wuce." Muka shiga hira sosai. Baba ya ce, "Za ku tafi ne ko kuwa kwana za ku yi?" Na yi maza na ce, "Ni dai kwana zan yi Baba." Yaya Zubairu ya ce, "Mu za mu koma, don mun fito dukkanmu ba mu bar kowa ba a gidan." Baba ya maza ya kalle shi ya ce, "Abin da nake yawan tunawa kenan, dukkanku za ku bar gidan, ko da yake dai ga wasu samarin nan su Hamza, amma me kuka gani?" Yaya Kabiru ya ce, "Za su iya yin komai Baba, shi Hamza da Musa masu tsayawa ne kan al'amura, za su daidaita komai." Ana wannan maganar Yaya Almu ya yi mini magana a hankali.
Kin dai san wannan zuwan naki rakiya kika yi mini, don haka ba wani kwanan da za ki yi, tafiya za mu yi. Don ni ba zan kwana ba, zan je gida in je taɗi, zan kuma gaya wa Baba. Na yi maza na ce, a'a, ina ruwana? Baba ya kalle ni ya ce, menene uwata? Na ce, Baba, Yaya Almu ne wai ba zai bar ni na kwana ba. Ya ce, a'a, a kan me? Shi ma ya kwana mana in yana so. Menene na sai ya sa kin tafi? Ai ni ma ina son kwanan naki sai mu yi hira ko? Na ce, eh Baba. Jin da na yi Baba ya ce yana son kwanan ya sa na yi niyyar yi mishi girki don ya ƙara jin daɗi. Ana idar da sallar la'asar na shiga kicin. Na samu Umma Amarya a ciki, na shiga taya ta aikin da take shirin yi. Muna 'yar hira sai ga Yaya Almu ya iso ƙofar kicin ɗin. Rabi, zo mana. Ban kalle shi ba na ce, girki zan yi wa Baba. Umma tana jin haka ta fice daga ciki. Shi kuma ya shigo. Ke yarinyar nan, kina so ki raina ni fa. Kwanan nan in na kira ki sai ki ce min ba za ki zo ba. Na ce, a'a, to menene in na faɗa da kake murnar za ka samu matar da za ta raba ka da 'yan uwanka duka? Ai har da haka zai ƙara sawa in kwana don in gaya wa Baba komai da komai. In yana da abin yi tun da wuri ya yi. Yaya Almu ya zuba min ido ya ce, ke ki ce za ki zauna ne don ki ƙulla min sharri. Yaushe na gaya miki haka? Ita uwa ma wannan salihar yarinyar yaushe za ta ce za ta raba ni da ku? Na ce, ai ba ita ce mai raba kan ba. Ra'ayinka ne hakan, kana samun mata za ka rabu da 'yan uwa. Ya ce, tabɗijan, to ai gara da na biyo ki kicin ɗin. Kin ga ai na ji irin ƙullalliyar da kike neman ki ƙulla mini. Na yi shiru na soma shirye-shiryen girki na da zan yi, ina harhaɗa kayayyakin da zan yi amfani da su. Ya matso kusa da ni a hankali ya raɗa mini, da gaske aure nake so Rabi. Kamar in yi yaya. Yanzu na riga na girma, son mace nake kamar da kuma bata dame ni ba, don ni ko 'yan mata ban cika yi ba, sai dai ƙawaye. Amma a ɗan tsakanin nan, ni kaina tsorace da kaina nake, shi yasa kusan kullum kike ganina ina yin azumi. Na ce, yana da kyau. Na ci gaba da aikina, shi kuma ya ƙara matsowa jikina. In ban da sha'aninki ma Rabi, ai da na yi miki wata magana. Na ce, kamar wacce iri kenan? Ya ce, a na gane kamar kin tsorata sosai kan cewar da kin ji kamar Baba yana cewa zai haɗa ni da ke aure. Na yi maza na kalle shi na ce, zan tsorata mana, hakan fa yana nufin tsakanin ni da kai akwai wanda ba Baba ne ya haife shi ba. Hankalin Yaya Almu a kwance ya ce mini, to sai me in ni inda na san wannan ne kawai matsalar. Ai da sai in ce miki ke ki riƙe baban kawai naki ne, ke kaɗai tunda kin fi ni tabbacin zama 'yar ko ba komai ke Umma. Yanzun nan ne kuma Baba ya gama cewa tun tana da shekaru 7 aka haɗa shi da ita. Bayan haka ke kaɗai ce mai kama da ita a gidan nan. Ni kuwa muna da yawa, ina kama da Baba, Junaidu yana yi, Zubairu yana yi, Musa yana yi. Kin ga dai sai duk ki mai da mu 'ya'yan dangi kawai. In ya so ni sai in zama sirikin shi. Na ce a'a, ai kai ma Umma Amarya ce ta haife ka. Ya ce ai wannan ba komai ba ne tunda ita Umma Amarya ba budurwa ba ce lokacin da baban ya aure ta. Sai da filet ɗin hannuna ya suɓuce ƙasa ya tarwatse jin maganar da Yaya Almu ya yi. Bai kula da kaɗuwar da na yi ba, sai kawai ya sunkuya ya tsina fasassun tangaran ɗin ya zuba, ya taho ya tsaya kusa da ni bayan ya wanke hannayen shi. Ashe Umma bata taɓa gaya miki ba, ai ita Umma Amarya ta auri Baba ne bayan ta fita ta kabar mijinta na farko. Kin ga kuwa in dai ɗan uwan shi ta aura, ta can na samo kamannin nashi. Kamar dai Junaidu kenan, ko yaya kika gani? Hakan bai yi ba? Nan da nan zuciyata ta shiga kai kawo cikin tunani mai tsananin ruɗarwa, a ce Yaya Almu ba ɗan Baba ba ne na cikin shi, kai zan ji tausayin shi in har. Na ce kai Yaya Almu, a ce kai ma ba ɗan Baba ba ne na cikin shi, zan ji tausayin shi in har hakan zai kasance. Baba yana buƙatar haziƙin jarumi mutumin kirki kamar ka, wanda zai yi alfahari da shi, wanda zai rinƙa ɗaga ido yana kallon shi yana ganin shi a matsayin wani. Yaya zan yarda in kore shi daga jikin shi in ce kai ɗin ba nashi ba don aure ya halatta a tsakanina da kai? To na zama mai son kaina da yawa. In kuwa na so kaina a kan Baba, to ban yi wa kaina adalci ba. Don haka mu yi zamanmu kawai ni da kai, dukkanmu 'ya'yan shi ne.
Yaya Almu ya ce, "Uhum, Rabi kenan. Ni a wurina da a ce dukkanmu nashi ne gara a yi wannan. Ke tashi ni sirikin shi, ai ya mallake mu dukanmu. Ke 'yar shi ta cikin shi wacce matar da yake so yake girmamawa fiye da kowacce. Ga ki mai kyau, Rabi, don kawai kin yi sa'a kin ɗauko kyau irin na Umma, ke har ma kin don kuwa ke kam, ai ko namiji ya yi tsayinki ya more. Ina jin dai wurin Baba kika samo wannan tsayin naki. Don kuwa kin gaji kirki Rabi, kin san yawan kirkin Umma da alherinta kuwa? Dubi irin shugabancin da take yi wa Baba a gida yanzu. Ke a ganinki a ce ke matata ce za ki zama min uwar gida a gidana? Ki yi min irin shugabancin da kika ga bai fi min a ce ubanmu ne ɗaya za a ɗauke ki a baiwa wani ina kallo ba?" Na ce, "Kai Yaya Almu, mu bar maganan nan kawai." Tana sawa gabana yana faɗuwa, zuciyata tana harbawa da sauri. Ya yi maza ya ce, "To gara mu barta, bari mu yi wata. Me sunan wannan abincin da za ki yi mana?" Stop chicken one. Na yi mishi laƙabi da one ɗin ne don zan iya yi maka su kala-kala, don haka duk ran da zan sake yi maka wani zan ce maka stop don in bambance maka su. Ya saki wani irin lallausan murmushi ya ce, "Ai na yarda da ke Rabi, na san ke gwanar girki ce. Na kuma san za ki iya tattalin mijinki, za ki iya tarairayar shi. In na zauna na yi tunani, na tuna tsananin kwaɗayina game da shimfiɗa, sai in ga to ina ma dai ke ce wacce zan rinƙa shimfiɗewar. Kin san ni ina son mace mai sura irin taki. Ina son komai naki Rabi, ina son duk wani yanayi naki. Inda za ki yarda da shawarar da na kawo, da kin yi mamaki na, da kin ga irin tarairayar da na yi wa shagwaɓarki." Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi na ce, "Yaya Almu, ka yi haƙuri, ka san ban saba yin irin wannan maganar da kai ba." Ya ce, "Gaskiya ne Rabi, gaskiya ne. To koya min girki, in mutum zai yi stop chicken ɗin me zai buƙata?" Na soma yi mishi don ban son ya sake kawo waccan hirar tashi. Na ce mishi don ƙwaleliyar kaza ƙatuwa kamar dai wannan. Ya ce na ganta. Na ce to ga nama cikin kofi madaidaici, bota cokali 6. Na tura waɗannan gefe. Na sake jawo wani haɗin na shiga nuna mishi na ce sai kuma wannan naman saniya kwaf 1.5, ferarren da aka yayyanka shi ma kwaf 1 madaidaici, ga bota cokali 8, murmusasshen biredi kofi 1, ƙwai guda 5, sai albasa guda 2 su ma. Ya ce to amma Rabi, wannan irin girkin naki ba zai sa ki ƙiba ba? Na yi murmushi na ce ai kuma na iya abincin rage ƙibar iri-iri. Ya ce to mu yi maganar gaskiya Rabi, kin san ba zai yiwu ina kallon alheri da idona ƙuru-ƙuru in bar shi ya wuce ni ba. Ni fa gaskiya na fi so ki zama matata, ni ba na son yin ƙanwar da ke. In kina buƙatar yayu ga su Zubairu nan, ga su Junaidu da su Kabiru, ke har su Hamza da su Musa sun girme ki, ki yi da su. Ni ki bar ni kawai in zama mijinki, uban 'ya'yanki. Ki haifar mini masu yawa. Na ce a'a, ba za a yi haka ba, kai dai ka je ka auri uwalenka, ni ma na auri Mustapha wajen aikinmu, yallaɓai. Dama ai ina son shi don ina sha'awar teɓarsa. Ka san ni ina cikin mata masu girmama teɓa da ganin darajarta. Ba zan iya zama da wanda ba shi da shi ba. Nan da nan na ga Yaya Almu ya tsuke fuska, alamar ni kuma na yi maza na koma kan aikina. Na ɗauko turmin ƙarfe da na riga na wanke na kife don ya bushe. Na zuba naman nan na soma daka shi tare da ferarren dankalin nan, sai da ya yi laushi tukunna. Na kwashe shi cikin wani. Na juye murmusasshen da yankakken albasa. Na sa ƙwai da ruwa cokalin cin abinci guda 2 na cakuɗa da kyau, sannan na ɗauko danƙwaleliyar kazar nan da ba a cire komai a jikinta ba sai kai da ƙafafuwa. Na yi ta cusa kwaɓaɓɓen naman nan a cikinta sai da na cika ta tam, ta yi matuƙar nauyi. Sannan na kawo zaren lilo na ɗaure ta da kyau. Yaya Almu yana taya ni ta hanyar riƙe min ita. Sannan na kawo Blue Band na yi ta mulke ta da shi kafin na buɗe oven na saka ta a ciki.
Ta soma gasuwa, na ce mishi minti 45 za ta yi a wannan wutar. Don haka bari in yi wannan haɗin na gani. Ya ce min to. Na ɗora wancan naman kwaf ɗaya, na yi mishi haɗin farfesu mai ruwa sosai. Na zuba kayan haɗi su kayan ƙamshi, shi ma na rufe. Sannan na koma na sake shirya wa Baba abincin daren shi na ƙa'ida, tuwon laushi miyar yauƙi. Na tuƙa mishi tuwon alkama miyar busasshiyar kuɓewa. Na dawo kan kazan nan na ce wa Yaya Almu, ai ka ga bayan minti 45 ɗin nan na sake rage wuta ta yi ƙasa sosai na tsawon minti 30. Ya ce, eh na gani. Na ce to yanzu komai ya kammala, bari in ciro ta ka gani. Na ciro kazar ta yi shar gwanin ban sha'awa, sai wani ƙamshi ne ke tashi cikinta. Na juya farfesun a kanta cikin kwanon da na sanya ta mai kyau. Na kawo murfi na rufe. Yaya Almu ya ce, bari in kai mana wannan, ke kya taho da sauran. Na ce mishi to. Na shiga falo na samu Baba yana tambayar Yaya Almu, kai ka yi sallar mangariba kuwa? Ya ce, eh Baba, ita ma mai girkin ai ta yi, balle ni na bi ku sallah, ana idarwa ne na fito ban tsaya ba. Na isa wurin ajiye abincin na ajiye kwanukan da na zo da su, ƙamshi ya gauraye ko'ina. Baba ya kalle ni cikin murmushi ya ce, uwata idan kina min irin wannan liyafar ba za ki sa in fasa bikinki a bana ba kuwa? An zauna gaba ɗaya ana cin abincin rana cikin raha Baba ya sake cewa, da can duk tsawon lokacin nan uwata ta iya irin waɗannan girke-girken amma bata ciyar da ɗanta ba, ta ɓoye abinta sai ta je gidan mijinta ta yi ta shirya mishi gara. Miji ya fi uba kenan uwata? Na kalle shi cikin ladabi na ce mishi a'a Baba. Ya yi maza ya ce, a'a ya fi, miji ya fi uba daraja uwata. Don kuwa shi ta dalilin biyayyar da za ki yi mishi ne za ki shiga aljanna. Uwarki ba ta taɓa gaya miki haka ba? Na ce ta taɓa. Ya ce yauwa, to ita ai mai girmama aurenta ne. Na idar da sallar isha'i bayan na yi wanka, sannan na zauna na yi kwalliya bayan na gama shafa jikina na gyara shi yadda ya kamata. Doguwar riga har ƙasa na sanya na wani yadin material blue. Umma ce ta zo min da yadin daga Dubai. Tsawon rigar ta sanya har ba a iya hango siket ɗinta da ke jikina. Wuyan rigar an yi adon zare ɗan kaɗan. Na ɗaura ɗan kwalin a kaina sannan na kawo sarƙa da ‘yan kunne blue da warwaro da zobe mahaɗinsu na sanya. Farin zaren da aka ratsa da blue wajen yi wa wuyan rigar ado ya sa na yi amfani da farin gyale ɗan siriri sosai. Na sanya farin takalmi da jaka. Na ƙara fesa wani turaren. Na yi matuƙar yin kyau na fito na shiga ɗakin Baba inda aka haɗu ana ta hira. Ban dai tsoma baki cikin hirar tasu ba, ina dai ji ne kawai don ta yi min kama da hirar manya. Da suka gama ne Yaya Junaidu ya yi wa Baba sallama ya ce mishi za su tafi, za su bi jirgin ƙarfe 10. Baba ya yi musu addu'a suka yi wa Umma amarya sallama suka fita. Yaya Almu ya ce min, zo mu je ki raka ni mu kai su airport mu dawo. Baba ya kalle shi ya ce, kai Lamiɗo, ba ka ce gobe kana da case a court ba ne? Ya ce eh zan yi sammako in tafi. Ya ce to shi kenan, ke uwata tashi ki raka shi. Na bi bayan Yaya Almu wanda shi ma ya sha kwalliya cikin farin boyel. A hanya muna dawowa ya ɗan waiwayo kaɗan ya kalle ni ya ce min, ina son ki fa Rabi, kin san ai ba zai yiwu in ta yi miki haka haka ba ko? Na ce eh to haka ne, amma ai ka san ni kuwa da wuya in yadda ka san menene so. Da sauri ya tambaye ni don me? Ina da shekaru 30 a duniya ki ce min ban san so ba? Na ce kwanan nan ka gama son Aina'u, har kana zama kana rera mata waƙoƙi kana siffanta ta da siffofin ban mamaki. Ka ce wai kai a haka kake ganin ta a irin son da na san kana yi mata. Ni na ɗauka in ba a baka ita ba su ma za ka yi ta yi. Sai na ga ka shanye ƙadamas ko a jikinka sai ka koma son Uwale. Da aka ce za a baka ko yau da safen nan a kan santa kake, shi ne ni ma yanzu za ka ce kana so na? Ya ce eh ai ina son ki ɗin ne. Na ce to kar ka sake gaya min haka, abin da na sani shi ne kai wana ne, ubanmu ɗaya, don haka ni ban taɓa yin wani tunani game da kai ba. Yallaɓai kaɗai nake so, shi ne yake bani sha'awa, teɓar shi kuma tana burge ni.
Tun ba in na ga ya turo cikin babban rigar nan tashi ba. Yaya Almu ya buge min bakina da ƙarfi da bayan hannun shi. Na sa hannu na taɓa leɓɓan nawa, na ga jini, don haka da ƙarfi na rinƙa kurma mishi ihu. Har muka isa gida ban yi shiru ba, yana tsayawa na buɗe ƙofa na fita. Ban saurari maganar da yake min ba, na nufi falon Baba ina ihu. Gashi na yi sa'a leɓɓan nawa sun kumbura. Shi kaɗai na samu a ciki, na durƙusa a gaban shi ina ihu, ya zuba wa bakin nawa ido. Yana min, "Me ya fasa miki bakin naki haka?" Na bar kuka na ce mishi, "Yaya Almu." Da kanshi ya leƙa ya kira shi ya shigo. Ya kalle shi ya ce, "Me ta yi maka haka?" Ya ce, "Rashin kunya ne da ita Baba. Ba za ka gane rashin kunyarta ba sai na ce maka. Baba, daga shekaran jiya zuwa yau sau biyu Umma ta buge ta." Fuskar Baba ta yamutse alamar ranshi ya ɓaci da jin bayanin Yaya Almu. Ya kalle shi cikin ɓacin rai ya ce, "Lallai ne, ka gaya min abin da ta yi maka mai tsanani wanda ya sa ka yi mata wannan abin bayan ta yi kwalliyarta mai kyau. Na ce ka duba, waiwaya ka gani me ta yi maka." Yaya Almu bai ɓoye mishi ba ya ce mishi, "Maganar mutumin wurin aikinsu take yi min." Baba ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, "Me ya sa haka uwata?" Na kalli Baba cikin nutsuwa na ce, "Baba, dama ana aure tsakanin wa da ƙanwa ne?" Ya yi maza ya ce, "Babu." Na ce, "To, shi Baba sai ya rinƙa yi min wata magana. Na ce mishi ni da shi ai kai ne ka haife mu, ya ƙi." Baba ya ce, "To kai me yasa haka Lamiɗo?" Yaya Almu ya sake mai da bayanin shawarar da ya bayar. Baba ya yi murmushi ya ce, "To amma uwata, ai ina ganin kamar lallai Lamiɗo yana son ki tunda har zai iya kawo wannan shawarar a tsakaninku. Ban ga abin da zai sa ki ƙi yarda ba." Na ce mishi, "A'a Baba, ni na fi so a ce Yaya Almu da ni dukkanmu 'ya'yanka ne. Ba na so ka rasa kowa a cikinmu. Ba na so a ce ba kai ka haifi Yaya Almu ba, haka nan zan yi baƙin ciki in har aka ce min ba kai ne mahaifina ba." Nan da nan na soma yi mishi kuka. Baba ya shiga rarrashina har na yi shiru. Na share hawayena na kalle shi cikin nutsuwa. Bayan fitar Yaya Almu na ce mishi, "Baba, waye Mustapha da aka ce za ka bani?" Ya zuba min ido ya ce, "Lamiɗo ne." Na sake buɗe baki cikin ƙarfin hali na ce mishi, "Baba, su waye suka haife ni?"
Da gudu hawaye suka rinƙa zuba daga idanuna. Baba ya sake kallo na ya ce mini, "Kina tuhumar ummanki ne?" Na yi maza na ce mishi, "A'a." "To don me ni za ki yi mini wannan tambayar? Kin taɓa jin an ce miki ga ɗan uwanki ya zo?" Na yi maza na ce mishi, "A'a Baba." "To don me shi Lamiɗo ba za ki haɗa shi da su Junaidu ba? Me ya fi su? Me bambancin shi da su? Da Lamiɗo da Junaidu da Zubairu duk ɗaya ne. Kar ki damu kanki da cewar shi yaya yake. Muhimmin abin shi ne ke tawa ce. Wani muhimmin abin kuma shi ne ummanki ce uwarki. Al'amarinki mai girma ne a wurina. Don haka ina fatan za ki karɓi mijin da na zaɓar miki da hannu bibbiyu, in dai ba ba kya son shi ba ne." Na durƙusa a gaban shi na ce mishi, "Zan bi umarninka da hannu bibbiyu Baba, ko da ba Yaya Almu ka zaɓa mini ba. Balle Yaya Almu, sanin halin shi da alherin shi da na yi ne ya sa nake tsoro kar a ce shi ma ba naka ba ne." Ya ce, "To kar ki ji komai, ni kowa nawa ne." Na ce mishi, "To Baba." Shigowar Umma amarya ya katse hirarmu, don kuwa dare ya yi nisa. Haka nan shigowa ta yi da shirin kwanciya. Washe gari kuma fitowa na yi ban ga Yaya Almu ba. Wajen ƙarfe 10 na shiga falon Baba saboda na yi baccin safe. Na gaishe shi na zauna nan muna karyawa. Ya ce mini, "Ai Lamiɗo ya zo zai tashe ki. Wai ku tafi." Na ce mishi, "Ai ko don dukan da ya yi miki jiya ba zan bar ki ki bi shi ba. Kin ga kuma har yanzu leɓɓan naki a kumbure suke. Ki rinƙa kiyaye maganar da za ki rinƙa yi mishi. Kin ji ko?" Na ce mishi, "To Baba." Da la'asar sakaliya sai ga Yaya Almu ya dawo, alamar dai yana fitowa daga kotu. Airport ya je ya dawo Lagos.
Kash, masu sauraro, lokaci yana ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 na dare domin samun ci gaban littafinmu a cikin tasharmu mai suna Labari Hausa TV. Ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa, ku danna mana liking domin samun ci gaban littafinmu da zarar mun ɗaura.
Mun gode.